Assalamu alaikum warahmatullah. Yau zan yi magana ne kan drug abuse. Mutane da yawa suna abusing drugs, wasu an sani, wasu ba a sani ba. So ba wai na zo ne magana ne kan ire-iren drugs da aka abuse da sauransu ba. Na zo yi magana ne kan yanda za mu yi, yanda nake tunanin za a taimaka a rage wannan abun. Saboda mutane da yawa suna yin abubuwa under influence of drugs waɗanda su kansu ba su ma san sun yi ba. Sai sun dawo daidai ne za su gane ai mun yi kaza. A aka ce ma mutum yana abusing drug, yana shan abin da bai kamata ba, ba abin da ba zai iya yi ba duniya. Akwai wani abu, kai ka san da ka ga mutum ya yi shi, mutum da wanda ake kira mutum ya shi, to kai ka san ba daidai yake ba, ko dai ya haukace ko kuma ya sha wani abu wanda ya sa ya je har yake waɗannan abubuwa. So ga abu biyu da za a yi waɗanda za su taimaka su rage mana wannan matsalar da ake ciki. Abu na farko shine abin da mu mutane za mu iya yi karan kanmu. Abu na biyu kuma shine abin da gwamnati za ta yi. So abin da za mu yi mu mutane shine mu daina wannan ɗabi'an na idan aka san mutum yana shan wani abu sai a dinga cewa ai idan ya ga dama zai bari, a ƙyale shi kawai, a sa mishi ido, a bar shi haka ya je ya ci gaba da wasting rayuwar shi. Abin da nake so mu fahimta shine, quite alright, idan mutum ya yi niyyar barin abu da kanshi, zai fi sauƙin barin wannan abun kan a ce tilasta shi aka yi bar wannan abun. So abin da nake so mu sani shine mutane da yawa suna so su bar abusing substance, saboda substance abuse ba abu ne mai sauƙi ba. Ko ba a je ko ina ba, kariyan arziki yake sawa, duk abin da kake da sai ya ƙare in kana shan wani abu. So akwai mutane da yawa da suna so su daina amma ba za su iya dainawa da kansu ba. So abin da hakan yake nufi shine suna buƙatar taimako, suna buƙatar external help. Za su cewa sun daina yanzu, amma an jima ko gobe za su koma, saboda ba za su iya suppressing wannan urge da suke ji na suna so su je su sha wannan abin da suke abusing ba. So kun ga suna buƙatar taimako. Saboda haka idan kuka ga mutum a tare da ku wanda kuka sani, ɗan uwa, dangi, aboki, wanda dai za ku iya taimaka ma, ku ƙoƙari ku kai shi inda za a iya taimaka mishi, masana waɗanda suke da ilimin abin za su iya taimaka mishi ya bar shan wannan abin da yake. Idan ba ku san inda za ku je ba, inda kuke ba ku san ta ina za ku fara ba, ku ɗauke shi ku je da shi asibiti. Asibiti za a yi direct ɗinku, za a gaya muku ga abin da ya kamata ku yi, za a tura ku inda ya kamata a ce kun je. Shine abin da mu za mu yi mutane kenan, mu taimaka ma waɗanda suke cikin irin wannan halin, saboda da yawa ba za su iya fidda kansu daga cikin wannan halin ba, suna buƙatar taimako kamar yadda na gaya muku kuma na muku bayani. So sai na biyu, abin da gwamnati za ta yi wanda is beyond our control shine a ƙara sa dokoki tsaurara kan harkan shan ƙwayoyi da kuma sayar da ƙwayoyi. Duk wanda aka kama, regardless of connection ɗin shi, regardless of da wa da wa ya sani, a hukunta shi hukunci mai tsanani. Kalan hukuncin da ko da wani ke tunanin aikata irin wannan abu ya tuna da hukuncin da aka ma shi wannan mutumin da aka kama, zai kawar da wannan tunanin daga cikin kanshi, ba zai je ba. To in dai za a yi haka, kun ga waɗanda suke cikin matsala ana ƙoƙari a ga an rehabilitating ɗinsu, an mai da su kan hanyar da ke daidai, an raba su da wannan mugun abun, su kuma da suke kawowa an daƙushe su. Saboda yadda aka je aka taimaki mutum, aka aza shi a hanyar da ya dace, aka taimaka mishi ya bar wannan abu, in dai har zai fito ko da yaushe ya samu wannan abin da yake sha, zai fara samun temptation na yana so ya ƙara gwadawa, yana so ya koma, before you know it ya koma. Musamman waɗanda aka kai su aka yi rehabilitated ɗinsu ba tare da niyyar su, ba tare da yardar su ba. Amma mutum ko ya yarda ko bai yarda ba, aka je aka kai shi aka taimaka mishi ya bar wannan abin, in ya fito yana nema bai samu ba, bayan da za a iya sha, ba za ka sha babu ba. So kun ga yadda aka taimaka mutane aka rehabilitating ɗinsu, in suka fito suna samun waɗannan abubuwan anyhow, akwai yiwuwar za su koma. Amma ko mutum na so ko baya so, aka je aka rehabilitating ɗin shi, ya fito bai samu wannan abu, kun ga dai ai ba abin da zai sha, dole ya haƙuri. Saboda haka yake da matuƙar muhimmanci mu mutane mu yi namu, sannan ita ma gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi nata, a dinga hukunta mutanen nan, a dinga hukunta mutanen nan yadda ya dace, hukunci mai tsanani mai zaman kanshi. Daga nan za a samu sauƙin harkar drug abuse. Allah Ubangiji ya mana sauƙi, Allah ya kare mu, ya tsare mu da zuri'a mu baki ɗaya, Allah ya shirya mana zuri'a. Duk wani wanda yake cikin irin wannan halin, Ubangiji Allah ka yi masa magani, Allah ya sa mu dace.